Gwada maka annaba ba su da ikon kai wani wuta ko kai shi aljanna. Da suna da iko, da suna da iko, da Annabi Ibrahim yadda yake matsayin Khalilullah, maji daɗi a wajen Allah, da ya sa Allah ya kai babansa aljanna, da ya sa Allah ya musuntar da babansa, amma bai da iko akan wannan. Wannan kuma hikima ne na Allah wanda la mu'aqiba li hukmihi. Hikima ne na Allah na innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan shine amsar maganan ka na farko, Mai Barewa, da kai da malaman Tijjaniya da suka turo ka. Amsar ka na biyu, ta yaya, Mai Barewa, ka yadda akan cewa baban, ta yaya ka yadda baffan Annabi Muhammad yana wuta, Abu Talib? Ta yaya ka ki yadda da iyayen manzo Allah ba su aljanna? A ina ka samu labarin baffan Annabi yana wuta? A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba da labari, yace: "Ya am, qul kalimatan wa hajja bika biha inda Allah." Ka faɗi kalma wacce dan samu abin da dan tsare ka da ita gaban Allah. Qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Hadisi na Muslim. Amma bai faɗa ba, yace shi zai zauna akan wane? Akan addinin Abdul Muttalib. Kuma ya mutu ya je ina? Ya je wuta. Hadisin ne kuma, a cikin hadisin ne fa, a hadisi na 203 Annabi ya ba da labari yadda Annabi ya ba da labarin Abu Talib bai musulunta ba. To haka kuma annabin ne ba da labarin babansa da baban wancan mutumin ba sa aljanna. Yadda Annabi ya ba da labari akan cewa Abu Talib da Abdullah da Abbas ya tambaye shi, ya ce masa: "Al'ana huwa fi dahdaha fin nar." Yanzu haka yana saman wuta, in ba don addu'a ta ba da ya kasance lakana fi darkil asfali minan nar, da yana kasan wuta. To a the same littafi, a the same ne fa, can Allah ya ba da, can manzo Allah ya ba da labarin Abu Talib yana wuta, nan ya ba da labari iyayensa ba sa aljanna, can ya ba da labari a cikin littafi ɗaya fa, can ya ba da labari akan cewa Abu Talib bai karɓi addinin Annabi Muhammad ba. Kai Mai Barewa, maganganunka suna gwada akwai jahilci da zandakanci. Ya aka yi ka yadda da maganan Abu Talib na wuta a cikin hadisin Muslim, sannan kuma ka ƙi ka yadda da labarin iyayen Annabi ba su aljanna a cikin hadisin Muslim? To wannan ya gwada kana imani da ba'adul kitab, kana kafirci da ba'adul kitab, kuma shine imanin shehunanku na Tijjaniya. Wannan kuma sakamakonsa shine gidan wuta, haka Allah ya faɗa: "Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd?" Sai Allah ya ce: "Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya." Sai Allah ya ce: "Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun." Wannan abin da kuke yi al'adan Yahudawa ne, ba al'adan musulmai ba ne. Kai imani da abin da Annabi ya faɗa kan Abu Talib, ka ƙi kai imani da abin da Annabi ya faɗa kan iyayensa. To wannan shine tsagwaran son zuciya da kuma hali da al'ada irin na kafurai. To abin da Allah ya faɗa, al'adan Yahudawa ne yin haka. Allah ya ce: "Afa tu'minu bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd?" Sai Allah ya ce: "Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya." Duk mai aikata ka tabewa ne a gidan duniya a kansa, kuma shine kake ciki. Kana cikin tashin hankali, kana cikin tartsatsi, kana cikin rashin nutsuwa, a daidai lokacin da Malam Musa Lukuwa yake cikin nutsuwa, yake ibada, yake ƙara lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. A lokacin da Malam Asada yake cikin nutsuwa, yake cikin nishaɗi, yake cin kajinsa, yake dariyarsa, yake karantarwansa a cikin nutsuwa, to kai kuma kana cikin firgici da tashin hankali, Mai Barewa. To sakamakon da Allah zai maka kenan tun a nan duniya in baka tuba ba. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adab, kuma ran tashin alkiyama Allah zai mai da kai zuwa ga me? Zuwa ga mummunan azaba. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah bai kasance yana rafkana akan abin da kuke aikatawa ba, da kai da shehunanka na ɗariƙa, dukkanin abin da kuke Allah na kallon ku. To wannan shine bayanin. Saboda haka amsar ka kenan, ka yi imani da sashin littafi na maganan Annabi, ka ƙi kai imani da wasu. Wannan kuma kafirci ne, ba imani ba ne. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Gaba na gaba, saboda sha'anin lokaci, shine tambayan da ya kamata mutane su yi: wai yaya aka yi a ƙasashen Larabawa, me yasa a ƙasar Saudiya, a masallacin Makka da masallacin Annabi ake karanta wannan hadisi na "Inna abi wa abaka finnari" baya kawo firgici, Baya kawo tashin hankali sai a Najeriya, sai a ƙasashen da jahilci yayi katutu. Yaya aka yi Larabawan Saudiya, Larabawan Makka, Larabawan Madina, jikokin Annabi suke karanta wa'annan hadisan kuma babu wanda yake tasowa da niyan dai musu ta'annuti da jahilci? Sai mene? Sai a Najeriya. Sai a Najeriya. Me yasa sai a Najeriya? To bari in saka wannan, ɗaya daga cikin malamai ne na ƙasar Saudiya. Ko mu fara da nada. Ga Sheikh Ali bin Baz, Muftil Am, ya riƙe Muftil Am na ƙasar Saudiya gaba ɗaya. An tambaye shi akan wannan hadisi kuma a Saudiya, a cikin Saudiya, a Makka, kuma ya bada bayani akan wannan da Larabci. Kafin kuma sai mu zo malamai na zamani waɗanda suke koyarwa yanzu haka suna rayi. Yanzu haka suna rayi, malamai ne a Madina da ka je aikin haji da umura ka bi su sallah, kuma suna nan suna karantar da wannan hadisin. Za su zo su zauna a masallacin Annabi ga kusa da kabarinsa su karanta, gashi babansa shi ya faɗa, babansa da shi ya faɗa mahaifinsa baya aljanna, kuma sannan su zauna lafiya. Sai a Najeriya a turo 'yan jagaliya, 'yan daba, 'yan iska akan su zo su mene, su takali malamai. To bari mu ji Sheikh Ali bin Baz ga amsan da ya bayar akan wannan.
Domin abinci mai daɗi, kada a yi shakka.
Na. Bari su daga wannan tallan sai mu saka. Na. Sheikh Ali bin Baz yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya wanda suke ba da fatawa a duniya, ga abin da ya faɗa. Na.
التعليمية المصرية. يقول: سمعت من أحد العلماء الأفاضل هذا الحديث ونسأل عن صحته، وإذا كان صحيحا فمن هو والد النبي المقصود بالحديث، ولماذا ينطبق عليه هذا الكلام؟ نص الحديث: دخل يهودي على النبي صلى الله عليه وسلم وسأله: يا محمد، أين أبي؟ وكان أبو اليهودي ميتا، فقال له الرسول: إن أباك في النار. فلما تغير وجه اليهودي قال له النبي: أبي وأبيك في النار.
هذا حديث.
Ta iya yiwuwa hala baka jin Larabci. Tambaya ne wani ya turo daga Yaman. Ya yi tambaya akan cewa ga wani hadisi nan yana so a masa bayani akan menene matsayinsa. Ya tambayi malamin Makka mai bada fatawa na duniya, Bin Baz, Allah ya masa rahama. Da Larabci yake tambayansa. Inna abi wa abaka finnari, babana da babanka suna wuta, Annabi ya faɗa. Menene matsayin wannan? A lokacin Sheikh Ali bin Baz ce menene sahhan wannan hadisin, tunda baban Annabi ya rasu kafin tukunna Annabi ya turo shi da annabta, menene matsayinsa? To ga amsan nan yanzu. Sheikh Ali bin Baz, Allah ya masa rahama, dan Makka ne, Balarabe ne, yana da alaka da Annabi, ga amsan da ya bayar nan. Ballantana kai bakin fata dan Najeriya, jahili tantiri kawai, dan daba, dan jagaliya, dan iska. To ga amsan da ya bayar nan, bari ka ji.
في صحيح مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه جاءه رجل فسأله، وليس في الحديث أنه يهودي، وإنما سأله إنسان، والظاهر أنه من المسلمين الذين آباؤهم ماتوا في الجاهلية أو بعد الدعوة ولكنه لم يسلم.
Masa gyara akan tambayan. Wancan tambayan ya ce wani ba Yahude ne ya zo ya tambayi Annabi menene matsayin mahaifinsa. Shine Sheikh Ali bin Baz ce a'a, ba Yahude ba ne, musulmi ne waɗanda suka musulunta amma iyayensa sun mutu a jahiliya. Ya zo ya tambayi Annabi menene matsayin iyayensa. To shine.
أين أبي؟ فقال: إن أباك في النار. فلما رأى ما في وجهه من التغير قال: إن أبي وأباك في النار. يخبره أن الأمر ليس خاصا بأبيه، بل كل من مات على الجاهلية فهو من أهل النار، لأنه مات على الكفر بالله، إلا من ثبت أنه من أهل الفترة ولم تبلغه رسالة ولا دعوة، هذا أمره إلى الله، لكن حكمه في الدنيا.
Yawa. Ya ce to abin da yake tabbatacce shine hadisin ingantacce ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan cewa duk wanda ya mutu, inna abi wa abaka fin nar, yayi bayani akan mahaifinsa da mahaifinsa wanda suka mutu a jahiliya, ba su yi imani da Allah ba, wanda a lokacin akwai addinin Annabi Ibrahim, kuma addinin Annabi Ibrahim ɗin nan akwai shi amma ba su yi ba. To sai ya gwada cewa lalle Abu Talib irin addinin da yake kai irin addinin da baban Annabi Muhammad yake kenan. Saboda haka ba musulunci ba ne, kuma akwai addinin Annabi Ibrahim amma bai yi ba.
Saboda haka sai ya ce dukkanin wanda ya mutu akan irin wannan yanayin to yana wuta, sai dai wanda ya tabbata yana cikin ahlul fatara. Waye zai ce yana cikin ahlul fatara? Annabi ne kuma bai faɗa ba. Ga inda ya faɗa nan matsayin mahaifinsa. To kai me yasa zaka zo ka kawo shi ahlul fatara? Waye gaya maka ahlul fatara? Kai ka isa ka kai wani ahlul fatara ko ka isa ka cire wani ahlul fatara? Baka da wannan ikon. Saboda haka malamai na musulunci ba su da kaikayi akan wannan. Wannan shine fatawan Ali bin Baz. Bari mu je fatawa na malami na gaba. Ga Almaghamisi nan abin da ya faɗa. Bari su ɗage tallan nan. Na. Bari su ɗage talle sai mu saka muku maganan ɗaya daga cikin malamai Larabawa na ƙasar Saudiya, wanda yake shi ma malami ne babba, kuma Balarabe ne, yana da alaƙa da Annabi. Na ga tambayan da aka masa.
هذه مسألة حديثة قديمة في حال أبوي النبي صلى الله عليه وسلم. أنا الآن أسرد أقوال العلماء ثم ندع قولنا في الأخير. للعلماء في حال أبوي النبي صلى الله عليه وسلم في الآخرة ثلاثة أقوال أو ثلاثة مسالك. وقبل أن أقولها هناك رسالة دكتوراه للدكتور أحمد بن عبد العزيز القصير، أحمد بن عبد العزيز القصير، اسمها الأحاديث المشكلة الواردة في تفسير القرآن الكريم، أو قريب من هذا الاسم، وهي رسالة دكتوراه وأطروحة علمية راقية جدا أكاديميا، ونوقشت في جامعة أم القرى وأوصي بطبعها، وهي من خيار رسائل الدكتوراه التي يمكن أن ينتفع بها طلاب العلم في هذه المسألة وفي غيرها، وهذا من باب الأدب والأمانة في النقل. ثم نأتي الآن للقضية نفسها. قلنا ثلاث مسالك، ثلاث طرائق للعلماء في حال أبوي النبي صلى الله عليه وسلم في الآخرة. المسلك الأول أو القول الأول أنهما في النار، وأنا هذا أقوله نقلا لا اعتقادا، وأتحرج وأنا أقوله، لكن قاله العلماء. وهذا القول قال به الإمام أبو حنيفة والإمام البيهقي وشيخ الإسلام ابن تيمية والحافظ ابن كثير والعلامة الألباني، وقال به غيرهم كثير من السلف والخلف، أن أبوي النبي صلى الله عليه وسلم في النار. وحجتهم الحجة في الوالد قول النبي عليه الصلاة والسلام كما ورد عند مسلم في الصحيح من حديث أنس: إن أبي وأباك في النار. وعليه السلام جاءه رجل على الحديث يقول هذا، فقال: يا رسول الله أين أبي؟ قال: في النار. فكأن الرجل تغير وجهه، فلما قف أعاده وقال: إن أبي وأباك في النار. هذه هي الرواية التي اعتمدوا عليها. وبالنسبة لأمه أنه قال عليه الصلاة والسلام: استأذنت ربي أن أزور قبرها فأذن لي، واستأذنته أن أستغفر لها فلم يأذن لي، فبكى صلى الله عليه وسلم. فقالوا هذا دليل على أنها في النار، وقالوا إن الأول صريح في أن أباه في النار. وبعضهم، بعض هؤلاء العلماء، حتى في عرض المسألة لم يرزق التوفيق، ومنهم الإمام البيهقي، فإنه قال عفى الله عنه وغفر له، لكنه لا نوافقه البتة في عرضه للأمر، قال: وكيف لا يكون جده وأبواه في النار وقد كانوا عباد وثن؟ وهذه إثباتها أصلا يحتاج إلى خرط القتاد، لأن عبد الله مات صغيرا في الثالثة والرابعة والعشرين، وأمه عليه الصلاة والسلام لم تصل إلى حد 30، قرابة 26 أو 27 عاما. وليس كل من كان على دين قريش في العموم كان يتردد على الوثن ويعبده، هذه قضية تحتاج إلى تفصيل. فكلام البيهقي هنا غير لائق مع إجلالنا له. هذا الطريق الأول. آخرون من العلماء توقفوا في المسألة. قال تاج الدين الفكهاني رحمه الله: والله أعلم بحال أبويه عليه الصلاة والسلام. وقال السخاوي رحمه الله.
Yawwa, to kaga maganganun da Maghamisi yayi bayanai ne akan wasu abubuwa, kashe-kashen malamai akan fahimtar me fahimtar maganar iyayen Annabi. Ya kawo fahimta na farko, ya ce hadisin Annabi wanda ya tabbata akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa inna abi wa baka finnar, yayi bayani akan wannan. Sannan ya kawo magana Imam al-Baihaqi, ya ce ta yaya zai kasance wato ainihin iyayen Annabi ba su bauta wa Allah ba in sun bauta wa wato ainihin al-awthan wa ubadul thanam, ta yaya za a yi ba za su je wuta ba? Ya ce wannan magana shi ta yi tsauri a kansa yawa, amma dai magana ne na malamai kuma da dalilai ga suna. Shi yasa muka ce fage ne na ilimi. Batu na biyu ce batu da ake akan malaman da suka tafi akan cewa su Suna ganin an tashi iyayen Annabi sun yi imani da Allah kuma an kai su aljanna. Ce wannan magana babu wani tabbaci akan su saboda hadisan da suke kai da ifai ne. Batu na uku shine malaman da suka yi tawakkuf, in karatu ya zo kai kawai za su karanta su wuce su bar abin. Wannan shine magana na ilimi. Wannan ba fage ne na tataburza da 'yan iska da su sa kai a ciki ba. Yawa, bari mu je malami na gaba mu ji wato ainihin bayanansa. Yawa, sihhatul hadith.
حديث أبي وأبوك في النار، يقول هل هذا النزاع اللي فيه قديم أم حديث؟ يا أخي وليد.
من دبي. بالنسبة لحديث أبي وأبوك في النار، هذا في صحيح الإمام مسلم، والنزاع حصل متأخر ولم يكن متقدم، يعني بمعنى أنه حصل في القرون المتأخرة في مسألة الكلام على الحديث، وإلا الحديث يعني مسلم فيه رواية ودراية.
Tambayar da aka yi ma wannan malamin, yake cewa wannan hadisin hadisi ne ingantacce, babu yadda za a yi kace za ka yi mene, za ka tunkuɗe shi. Musallamun ne riwayatan wa dirayatan, ya inganta daga bakin manzo Allah, kuma ana miƙa wuya a kansa ta fuskan matani da fuskan isnadi.
ثلاثة المفضلة، بارك الله فيك.
Na'am. To ka ji nashi. So saboda haka abinda muke faɗa shine wayannan dalilan. Ina ga babu laifi mu kawo na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, babban malami cikin malaman musulunci, Allah ya masa rasuwa.
عن ثابت عن أنس أن رجلا قال: يا رسول الله، أين أبي؟ قال: في النار. فلما قفى دعاه فقال: إن أبي وأباك في النار.
هذا من السؤال الذي لا ينبغي. سؤال هذا الرجل عن أبيه لا ينبغي، لأنه أي أباه قد مات في الجاهلية، فكان الأولى أن لا يسأل عنه، لكنه سأل فقال له النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إنه في النار. فلما قف الرجل وانصرف دعاه عليه الصلاة والسلام فقال: أبي وأبوك في النار، جبرا بخاطره. فإن قال قائل: أليس أبو النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ومن مات قبل البعثة أليسوا في زمن الفترة؟ فالجواب: بلى، هم في زمن الفترة، لكن هناك بقايا من الأديان من وجه، ولكنهم لم يبحثوا عنها. ولهذا لما بحث ورقة بن نوفل عن الأديان تمسك بالنصرانية. هذا جواب. الجواب الثاني أن يقال
Yawwa, to bari ka
Mu fassara maka kai wakilin malaman ɗariƙa mai barewa. Wannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi ne At-Tamimi rahimahullah, cikin manya-manyan malaman Saudiya, yake ba da labari, ya ce wani ne ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Annabi menene matsayin iyayensa. Ya ce da bai kamata ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ma, amma sai ya tambayi Annabi. Bayan ya tambayi Annabi, Annabi ya gaya masa. Da ya juya baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi amsa: "Inna abi wa baka finnar." Bayan ya masa wannan bayanin, sai ya ce to mai tambaya yana iya tambaya akan cewa shin wato alaisu abawai Annabi sallallahu alaihi wasallam min ahli fatra, cewa iyayen Annabi su ba sa cikin mutane yan fatara? Yace eh, haka ne. To amma tambayan da ya kamata, amsan da ya kamata a baka shine, eh, su suna cikin ahlul fatara, amma akwai baqaya na dini Ibrahim da baqaya na dinin Nasraniya na gaskiya wanda ba su yi ba. Waraqata bin Nawfal kan wani addini yake? Waraqata bin Nawfal yana kan addini ne irin nawa? Irin na baqayan Nasara, Nasraniya. To kenan ashe tafarkin da Waraqata bin Nawfal yayi ba irin tafarkin da iyayen Annabi suke kai ba ne ba. Shi yasa Annabi ya tantance abun. Kina ko inda suke baqaya min addinin Nasraniya da baqaya min madha? Min dini millati Ibrahim. To amma duka wa'annan ba su yi ba. Saboda haka adalcin Allah, adalcin manzon Allah, faɗin gaskiya a duk inda take, wannan dalili yana cikin dalilan da yasa haka. Saboda haka kaga, amma jahilai ba sa ganewa, suna cewa ana jin daɗi dan ana faɗa. Waye ce maka muna jin daɗi ne dan muna faɗa? A'a, saƙo ne na Annabi, dole mu faɗa. Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayk, fa in lam taf'al fama ballagta risalata. Ad-dinun nasiha. Annabi addu'a mana: nadara Allahu mra'an sami'a maqalati fa wa'aha kama sami'a, fa rubba muballighin aw alahu min sami'in. Annabi ne yake mana addu'a duk abin da muka ji mu isar, kuma mun ji mun isar in karatu ya zo kai. Iyaka abin da malamai suka faɗa akan wannan kadiyar shine Idan ba karatu ya kai ba, mutum yayi taka tsantsan. To karatu ne ya kai Malam Musa Lukuwa babanmu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kama masa istiqama, ya zo ya karanta. Shine tsufa ta yi albarka, rayuwa ta yi albarka malam. Shine ga shekaru, ga alaman ikhlasi, ga alaman istiqama, ga alaman imani da ikon Allah, kuma insha Allahu ta'ala zai yi kyakkyawan ƙarshe, saboda yadda ya ɗauko haka tsakiyansa yanzu gashi girma ya kama shi amma bai fasa ba. Ga tsufa ga istiqama, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa dogewa akan addini. Karatu ya zo kai ya karanta, mai laifinsa? Shi kaɗai ne ke karanta? Ga malaman Saudiya na duk sun karanta wannan abun. A masallacin Annabi kusa da kabarin Annabi an karanta. Me yasa baka tafi Saudiya ba? Me yasa in ka je Saudiya aikin haji da aikin umra kake bin su sallah? Kuma sun yarda da hadisin, kuma suna karantawa a masallacin Annabi, ga kabarin Annabin gashi an karanta hadisin. Mu mun ce, mu kun ce kun turo mana yan iska, mun karanta su su amana ta'addanci. Kun turo yan iska. To sai ka wasa wukanka mai barewa. Duk ran da Allah ya sa wa'annan yan jagaliyan malaman yan iska irin ka suka ɗauke ka suka kai ka aikin haji, ka nemi malaman Saudiya ka yanka su, dan duk wannan hadisin sun imani da shi. Ka nemi malamin Haramaini Sharifain, limamin Makka ka yanka shi, limamin Madina ka yanka shi, dan duk sun imani da wannan hadisa, dukkanin sun imani da shi. Saboda haka wannan iya shege ne, iskanci ne kawai tsagwaranta, wallahi tallahi, da rainin wayo yawa. Saboda haka wannan shine bayanin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Nukuta na gaba da zai kai mu shine hanyar da malaman Sokoto suka bi 'yan ɗariƙa wajen treating ɗin wannan matsalan. Ba hanya ce da za ta bulle da su ba. A ba za ta bulle da su ba, wallahi tallahi ba za su ta bulle da su ba.